Abin da kake iya gani ka hango me a ciki, to ko baka dana ba idonka ya more, zuciyarka kuma ta gani. To ita aljanna sai ta zama an ɓoye ta ta yadda duk wanda bai samu damar shiga bai ma san me ake yi a ciki ba. An haramta ta kwata-kwata ma wanda bai shige ta ba. Shi yasa ko 'yan aljanna idan suka shiga aljanna, abin da zai bambanta aljanna da sauran wuraren jin daɗi shine 'yan aljanna kaɗai idan suka shiga aljanna za su ga abin da su da ba su taɓa gani ba, ba su taɓa ji ba. Kai kwakwalwarsu ta iya tuno cewa akwai wani abin jin daɗi da ya kai wannan ma ba su taɓa yi ba. Shine wala khatar ala qalbi bashar. Sai mutum ya shiga aljanna ya ce dama haka ne. Duk abin da kake karantawa a cikin Alƙur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka shiga aljanna sai ka ga ya wuce inda duk kake tsammani. Shine ma'anan wala khatar ala qalbi bashar. To amma ikon Allah shine kana shiga sai ka zama wayayye. Ba wanda zai shiga aljanna kuma ya kauyanci tunda ya riga ya shigo. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana shiga aljanna, kai ka tuna da yadda za a zo a shiga, ka tuna da yawan mutane. Amma aka shiga aljanna kowa zai gane gidansa, kuma ba wanda zai bata a gidansa, kamar yadda in an tashi sallar juma'a ba wanda yake manta gidansa. Ai mun tashi a juma'a ana cikin an watse, kowa ya san inda zai je. To haka kana shiga aljanna ka san inda zaka je kawai. Fitirarka ta dace da kai dan aljanna ne, amma zaka ga abin mamakin da baka taba gani ba, sai dai Allah zai sa ba za ka yi kauyanci ba. Tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin su. Allah yana yawan faɗan wannan saboda ko da akwai lambu, in busasshen lambu ne bai cika wurin jin daɗi ba. Ɗan adam mafi tsadan lambun da ya sani shine lambun da akwai ruwa a ƙarƙashinsa yana gudu. Mafi tsadan abun ban ƙaye kenan da ɗan adam zai iya samarwa don ya burge ɗan adam. Sama akwai inuwa, ƙasa akwai ruwa. To haka aljanna take. Sama ga bishiyoyi, ga inuwa, innal muttaqina fi dhilal wa uyun. Sama inuwa, ƙasa kuma idandunan ruwa, kuma ba na ruwa kaɗai ba. Yadda ka san ɗan adam yake da famfo aka yi connecting, haka a cikin aljanna yake da connection ɗin ƙoramu. Kuma anharun min ma'in ghairi asin, wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'am, wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, wa anharun min asalin musaffa. Ga ƙoramu na ruwa, ga ƙoramu na madara, ga ƙoramu na giya a bar taɓawa, ga ƙoramu na zuma. Dukkan waɗannan ƙoramu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anharul jannati laysat fi ukhdud. Ƙoramar cikin aljanna ba a cikin rami take ba. Kaga wannan ya wuce tunaninka. Ba rami, har kawai zaka ƙoramar tana tafiya. Don haka in zaka ɗiba ba sai ka sunkuya ba, har kawai zaka ɗiba daga inda kake. Kuma bishiyoyin ba a can sama suke ba. In kana ƙasa, in ka zauna sai su matso kusa da kai, saboda in kana buƙata ka tsinka. In ka tashi sai bishiyar ta tashi ta miƙe. Ruwan kuma ba a ƙasa yake ballantana sai ka sa abu ka ɗiba. Yadda hannunka zai iya zuwa ka ɗiba, in kuma kana so ka sha direct sai ya zo direct. Duk yadda kake so a cikin aljanna, lahum ma yasha'una fiha, gwargwadon kaddararsa kuma kaddaruha ta kadira. Kai kake tsara ya kake so ya maka sai ya maka. Shine ma'anan kaddaruha ta kadira. Su ɗan aljannan su ne suke tsara yadda suke so su ci. In kana so ka ci da hannu sai ya zo da hannu. In kana so ka ci haka kawai zalla sai ya zo maka kai tsaye. Idan kana so kana kwance ba sai ka tauna ba, sai dai ka ji ya shiga, sai ka shine ma'anan kaddaruha ta kadira. Su suke kaddara yadda suke so. Akwai wani matsayi a duniya da zai kai maka wannan? Ba na tsammani technology duniya har mu kare zai kai lokacin da idan kana da wani abun da kake so daga katuna kawai sai ka same shi. A'a, sai dai in ka danna remote control ko kai wani motsin da zai sa a ce ya kawo maka. Amma a cikin aljanna kaddaru ha taqdira, su ɗan aljannan su ne wanda suke kaddara abin da suke so, sai ka ga abin yayi musu a yadda suke so. Kuma Allah zai ce musu ku shiga aljanna ku yi abin da kuke so. Kai ka taba jin a ce ka yi abin da kake so? Ai babu wannan abu, babu shi. In dai a wannan duniyar ne, duk mulkinka ba abin da kake so za ka yi ba, kuma ba abin da kake so za a maka ba. Kuma.
Kuma duk matsayinka, duk kuɗinka, ba abin da kake so za ka yi ba. Akwai lokacin da ba ka so ka yi bacci kuma sai ka yi. Akwai lokacin da ba ka so ka ji yunwa amma sai ka ji. Kaga natural calls kenan. Haka nature za ta kira ka ta saka abin da baka so. Kana zaune a cikin mutane kuma cikin kai maka yawa ya juya, kuma dole ka tashi a wurin. Ba haka kake so ba. Amma yan aljanna kaddaru ha taqdira, yadda suke so haka za su rinka auna zaman cikin aljanna. In mutum yana nan sai yana ji yana so ya ji shi a can, ba da bukatan wani abu na means of transportation, sai ce a ɗaga shi a kai shi, ballantana ya ce a kawo kaza ya hau, sai dai ya ji shi a wurin. Shi ne ma'anar ƙaddaru ha taqdira. To shi ne ma'anar jannat tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha, kuma in sun shiga za su dawwama a cikinta. Wannan abun zai faru ne bi izni rabbihim, da izinin ubangijinsu, da yardar ubangijinsu. Babu abin da ya fi daɗi a cikin aljanna kamar duk abin da kake yi haka dama Allah yake so ka yi. Shine bi izni, komi da izinin Ubangiji ake yi. Izinin Ubangiji ne yasa ka shiga, izinin Ubangiji ne ce maka ka yi abin da kake so, izinin Ubangiji ne ce ka taɓa abin da kake so kuma ta irin yadda kake so. Tahiyyatuhum fiha salam, ba abin da kake ji a ciki sai dai kalmar aminci. Ba wanda zai sake bata maka rai har abada, ba wanda zai gaya maka bakar magana har abada. Shine la yasma'una fiha lagwan illa salama. Ba wanda zai gaya maka bakar magana, ba wanda zai gaya maka magana ta da zaka ji tsoro, ba wanda kuma zai saka abin da zaka gaji, ba kuma wanda zai zo maka a lokacin da baka buƙata. Duk yadda ka kai a ɗan adam, wallahi akwai lokacin da wani abu zai sa baka buƙata kuma dole sai ka yi. Wane ya zo wurinka kuma dole ka gan shi, kuma ka san ba ka son ka gan shi, amma dole sai ka gan shi kuma sai ka saurare shi. Akwai wayar da mutum zai ɗauka sai ya yi tsaki kafin ya ɗauka, amma dole ya ɗauka. Shi ya san wannan wayar ta fi ƙarfin a yi rejecting, amma baya so a kira, ko baya so a kira yanzu, ko baya so wanda ya kira ya kira, amma dole sai ya ɗauka. A lahira ne kadai ba wanda ya isa ya kira ka sai wanda ka ga dama, kuma in ya zo magana sai ya faɗi abin da ka ga dama. Wannan sai aljanna kadai, shine tahiyyatuhum fiha salam. Allah ya sa da rabon mu a ciki. A cikin waɗannan ayoyi akwai fa'idoji. Fa'ida ta farko shine shedan gaske ne. Jama'a, kar mu yi wasa da maganar shedan. Allah ya ce shedan yana nan a nan duniya, inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Sannan kuma ya ce mana a lahira ma shedan zai sake bayyana. Saboda haka da shi aka fara kuma da shi za a gama. Wannan shedan din shine dai wancan shedan din da kake jin labari.